Yanzu nan Sheikh Bashir Kamba zai albarkace mu da abin da Allah ya hore mishi insha Allah. Da Allah jama'a a gyara zama, a zamna jama'a da Allah, ko a zauna wurin shi. Masha Allah.
Kuma ya baka title na Sheikh, ba abin da zaka ci. Sarkin malamai ne kuma ya baka title na Sheikh, don haka baka da abin da zaka ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تبارك وتعالى في حق محبة النبي صلى الله عليه وسلم: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. وروى البخاري عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء رجل، يعني جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، متى الساعة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أعددت لها؟ فقال: ما أعددت لها من كثير الصلاة ولا صوم ولا صدقة، ولكني أحب الله ورسوله. وقال مولانا الشيخ إبراهيم، وقال مولانا الشيخ إبراهيم: قليل وداد العبد فيك صفاء، ومدحك من داء القلوب شفاء، وذكرك يا خير الأنام غنيمة، وللمبتغي العليا سنا وسناء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Jama'a, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana a cikin littafinsa mai girma: la'in shakartum la'azidannakum. Idan kuka gode mini, to zan daɗa muku, zan ƙara muku. Mu yi ma Allah godiya kamar haka, bara war haka, yau kwana kusan 360, kuma Allah ya sake maimaita mana. Muka gode ma Allah, muna son kuma ya nuna mana baɗi war haka mun dawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan ibadunmu. Wannan ƙaunar da muke ma Annabi Muhammadu, Allah ya bar mu da shi. Shehinmu, babanmu, malaminmu, sarkin malamai ya kira ni da wata kalima wanda wannan kalimar sai da na ji kaɗuwa a jikina, na cewa a Sheikh Bashir, alal haƙiƙa na ji zuciyana kamar fashewa zai yi. Wannan kalima ta yi min nauyi, saboda haka da Allah mu yi istighfari goma goma, Allah shi yafe masa wannan kuskuren magana da yi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah, muna gaban shugabanninmu, manyan malamai da shekhananmu da muƙaddimai da zakirai da sha'irai, Allah ya saka musu da alkhairi, da ‘yan uwa abokan tafiya, almajirai cikin soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ji Maulanmu Shehu Ibrahim yana ce mana: bi hubbi rasulillahi sadat ashirati wa nasli wa man yar'a zimami wa yamkusu. Yace da soyayyen manzan Allah ne sadat ashirati, jama'ata ta yi arziki, da ‘ya'yana akan soyayyen manzan Allah suka yi arziki. Haka nan da duk wanda ya riƙe mutunci na, ya riƙo da mutunci na, to da soyayyen Annabi ne zai yi mutunci, ma'ana zai yi arziki. Saboda haka Allah ya bar mu da manzan Allah. Bayin Allah salihai, mutanen kirki, waɗanda suka halarci wannan gari mai albarka domin mu zo mu nuna farin cikinmu ko kuma mu taya wayannan jagororin da suka shirya wannan taron alkhairi, wanda ba wani taron alkhairi irinsa, domin mu zo mu taya su murna, mu nuna farin cikinmu da mu da su. Mun sani kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa: man ahabbani kana ma'i fil janna.
Duk wanda ya so ni, to zan zauna tare da shi gidan aljanna. Haka nan a hadisin Tirmizi yana cewa: "Man ahabbani wa ahabba hazaini, ya'ani Al-Hasan wal Husain, wa ummahuma wa abahuma, kana ma'i fi darajati yawm al-qiyama." Wanda ya so ni, ya so Hassan da Husaini, ya so mahaifiyarsu Sayyidatina Fatima alaiha salam, ya so babansu Sayyidina Ali karramallahu wajahahu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin daraja ta a gobe kiyama. Duk wanda ya so manzan Allah, ya so zuriyar manzan Allah, ya so ainihin sahabban annabi, ya so ainihin ƴaƴan manzan Allah, mai shi yana tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan karamci. Dama mai girma shi ke girmama bayin Allah. Duk mutumin da adda girma, to shi a idansa kowa mai girma ne, baya da kyaman kowa a zuciyansa. Saboda me? Saboda Allah ya riga ya girmama shi. Shi abin da yake so kullum, duk wanda ya halarci wurinsa, to karrama shi zai. Saboda haka wannan kuma ɗabi'a ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah a rayuwansa girmama halittan Allah yake yi, har a cikin gidansa iyalansa karrama su yake yi. Zaka ga manzan Allah gida, ai idan ya wayi gari, ɗakunan iyalansa kowace sai ya je ƙofan ɗakinta ya tambaye ta ya jikinta, yaya ta tashi, sannan ya wuce waccan ƙofa. Haka annabi yake karrama iyalansa. Haka nan ‘'ya'yansa, annabi bai taɓa dukan ‘'ya'yansa ba. Haka nan cikin sahabbansa girmama su yake yi. Idan annabi ya zo hadara ya zauna, idan bai ga wane ba zai ce ina wane. Idan aka ce wane baya jin daɗi, annabi zai ce ku tashi mu je mu duba shi. Haka rayuwar annabi ta ƙare, haka ya ce kuma dukkan al'ummansa abin da yake ɗaura su kenan. Mu sani cewa a yabo, kowane irin yabo ne, kamar yadda malamai suke faɗa, daga cikin sifofin manzan Allah 360 wanda ake yaba annabi da su, irin haƙuri, adalci, amana, tausayi, wanda bai yi tarayya da kowa a cikinsu ba. Gaskiya, zuwan manzan Allah duniya har ya koma ga Allah bai taɓa ƙarya ba, gaskiya ce tsantsa. Adalci kuma, tun kafin zamowansa mursali har ya zamo mursali har ya koma ga Allah, adalci tsakanin mutum da mutum ko tsakanin mutum da wata halitta, annabi adalci yake yi. Haka nan tausayi, tausayin halittan shi yake yi ba al'ummansa yake yi baki ɗaya. Bayan haka nan kuma ɗabi'unsa gaba ɗai, an tambayi Sayyidatina Aisha menene ɗabi'un manzan Allah, ta ce Alƙur'ani. Umarnin Alƙur'ani shi annabi ya hau, hanin Alƙur'ani shine manzan Allah ya hanu da shi. Sifofinsa kyawawa, ɗabi'unsa kyawawa, kamar yadda muka ji Hassanu ibn Sabit ya yabi manzan Allah, ya yabi manzan Allah, annabi ya mashi tukuici da mala'ika Jibril. Da ya yabi manzan Allah, annabi da kansa ya ce Allahumma ayyiduhu bi ruhil qudus haisu ma kana. Allah ka karfafi Hassanu dan Sabitu da mala'ika Jibril duk inda yake, Allah ka sa mala'ika ya yi gadinsa, saboda yaban annabi da yayi. Wace yabo ce yayi ma manzan Allah da annabi ya bashi aljanna? Yake cewa wa ahsanu minka lam tara qattu aynun wa ajmalu minka lam talidun nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Annabi Muhammad. Hassan bin Sabit, sahabin manzan Allah kuma mawaƙin manzan Allah. Mun ji kamar yanzu ai Shehu Malam Yusuf Bagudo ya karanta muna Hamziya kamar kar ya bari. Kaifa tarqa ruqiyakal anbiya ya sama'a ma dawalat has-sama'u. Mun ji Yusuf Malam Musa, Zakir Musa, shi ma da ya tashi bayan ya karanta mana wani ba'azin diwani, ya sake kara muna, ya sake ja mana Kwanakiriya. Bayan haka jama'a, kada mutum ya zauna ya ce ba zai yaba manzan Allah ba. Ko da ɗan rabi ne, ka yi ƙoƙari ka yabi Annabi Muhammad. Wannan jagorori sahabbai da suka yabi manzan Allah, annabi aljanna ya dinga raba musu. Saboda haka kada mutum ya zauna, gashi nan ka duba a cikin Albidaya wan Nihaya irin yaban da aka yi wa manzan Allah. Duk wanda ya bi manzan Allah, annabi ya bashi tukuici aljanna. To Hassan bin Sabit ya ce wa ahsanu minka, kyau mafi kyau irinka ya ma'aikin Allah, to idon wani bai taba ganin irinsa ba a duniya. Mafi kyau, kamalan kyau irin naka manzan Allah, to wata mace kan duniya bata taba haifuwan irin manzan Allah ba. An haife ka, ka barranta, ka kuɓuta da kowane irin aibi, Kamar ka ce wa Allah ga yanda kake son Allah yi ka, Allah yi ka. Kamar ka ce ma Allah ga yanda kake so a sifofinka, haka Allah ya yi ka. Shi yasa sahabbai, idan muka duba kamar yadda Alqadi Iyad ya zo da shi a cikin Ashifa, cewa daga sahabbai yanda suke sifanta manzan Allah, cewa manzan kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanun nasi khalqan wa khulqan. Annabi ya fi kowa kyakkyawan ɗabi'a, ya fi kowa kyakkyawan ainihin ɗabi'a da kuma kyawun sifa. Shi yasa muka ji idan yabo kake so kai ma wani, to duk yabon da za ka yi ma wani, wannan yabon ƙarya ne kai yi idan ba annabi ka yaba irin wannan yabo ba. Kowane irin yabo ne, kowane irin yabo ne in za ka yabi wani, to yabon an tara shi cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji yadda Shehu Ibrahim yake cewa wa madhu suwal adil muqaffa mazallatun, wa madhu suwal hadi al muqaffa to mazallatun wa mainun, fa kullul madhi fihi mujamma'a. Duk yabon da za ka yi ma wani, ka yaba shi, wane mai adalci ne, wane mai gaskiya ne, wane mai amana ne, wane baya da ƙarya, wane akwai adalci, wane akwai kaza, akwai kaza. To Shehu Ibrahim ya ce wannan talallabiya ne, ka faɗi, kuma karkata ne daga barin manhajin Allah. Ya ce kowane irin yabo za ka yabi wani, to an tara shi cikin Annabi Muhammadu. Shi yasa can cikin Abarqun Bada nahwal marabi yalma yake cewa diyarun li a'lal khalqi khulqan wa khilqatan, diyarun liman fil khalqi yu'di wa yamna'u, wa akrimihim nafsan wa sihiran wa nisbatan wa ilman wa adaban wa atqa wa akhsha'u, faqad kana khairul khalqi fakhaman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu. Annabi Muhammad. Gidaje ne na Madina wanda wa'annan gidajen na mafi ɗaukakan halittan Allah shine Annabi Muhammad. Yana bayarwa da umarnin Allah, yana hani da hanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Wa akrimihim nafsan, annabi ya fi kowa girma, rayuwarsa ya fi kowa, ya fi kowa. Wa sihiran, sannan sarakutaka ba kamar manzan Allah. Duk surukin da za ka yi duniya ba za ka kai manzan Allah ba, saboda manzan Allah ya yi aure ga Sayyidina Abubakar Siddiq, ya yi aure ga Umar bin Khattab. Dan Allah jama'a, su wa'annan sahabbai za su taɓa samun irin manzan Allah a sarakuntaka? Sannan akwai wanda suka aura ga manzan Allah irin Sayyidina Usman da Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, wa'annan sun aura ga manzan Allah. Shin dan Allah su za su taɓa samun sarakunai irin Annabi Muhammadu? Ba za su taɓa samu ba. To shine Shehu Ibrahim ya ce wa sihiran wa nisbatan, haka nan dangantaka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana sifanta kansa tun daga Annabi Adam, ya sifanta zuwa har ga iyayensa Abdullahi da Aminatu, Allah ya ƙara musu yadda, yake cewa ma masani shay'un min amril jahiliya, komi bai taɓa shafana ba na al'amarin jahiliya, kama a ce kakaninsa sun taɓa shirka, ko kakaninsa sun taɓa ƙarya, ko kakaninsa sun taɓa shan giya, ko kakaninsa sun taɓa bautan gunki. Annabi iyayensa ba su taɓa yi ba. Annabi ya faɗa hadisi ingantacce, yana nan a cikin Sihahu, har a cikin Sunan sun kawo shi. Saboda haka manzan Allah ya fi kowa nasaba, har yake cewa nasabar kowa za ta yanke gobe kiyama sai dai nasabata. Shi yasa in ka samu ka yi aure gidan manzan Allah, to kai ka tsallake rijiya da baya, ka tsallake rijiya da baya, saboda zuriyar manzan Allah dai ba za a yi musu azaba ba gobe kiyama. Allah da kansa da ya ce cikin Alƙur'ani wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda, haƙiƙa zan ta baka, zan ta baka, sai ka ce ka yadda. Abdullahi dan Abbas, wanda annabi ya ce ya dafa kafaɗansa, yake cewa Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, Allah ka fahimtar da shi addini, sannan kuma ka sanar da shi tawilin Alƙur'ani. To sai yayi tawilin Alƙur'ani a nan, ya ce min rida Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Allah yu'azziba Allahu ahadan min ahli baitihi. Akwai daga yaddan ko manzan Allah cikin zuriyar manzan Allah babu mutum ɗaya wanda Allah zai ma azaba. Saboda haka Allah ya ba mu ikon son zuriyar manzan Allah. Yana daga cikin son manzan Allah zuriyansa, saboda Sayyidatina Fadima duk inda aka taɓi ‘'ya'yanta, zuriyanta, duk inda take ranta ya ɓaci, ba wai sai tana ga wurin ba.
Da misali Sayyidatina Fadima tana Kano, matsalan tana Kano, wani ɗanta yana nan, sai aka ɓanna ma ɗansa rai. To wannan ɗan da aka ɓanna ma rai, Fadima tana can ranta ya ɓaci. Fadima inda take, duk inda annabi yake, in aka taɓa ta, shi ma manzan Allah ran shi ya ɓaci. Idan aka taɓi manzan Allah, an taɓi Allah. Idan aka taɓi Allah, ina ne makoman mutum? Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan nasaba za ta yanke sai dai nasabar manzan Allah. Wa sihiran wa nisbatan wa iliman. Haka nan ilimi, kowane iliminsa ƙurarre ne. Haka haka ilimi yake ta tafiya har akai wajen Allah subhanahu wa ta'ala, har akai wajen manzan Allah, wanda ba a taɓa tambaya ne akan ilimi ya ce ban sani ba. Wannan iliminsa ilimi ne na Allah, don yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'adibi. Allah ne ya ladabtar da ni, ya karantar da ni, ya kyautata mani ladabi. Saboda haka idan mutum yana da karatu, kowane irin ilimi ne, kowane irin fanni, to ya tuƙe a ƙarƙashin ɗigo ɗaya na ilimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabawa duka abin da aka ba su an baiwa manzan Allah, amma abin da aka baiwa manzan Allah su annabawa ba a ba su ba. Wane ilimi ne aka baiwa annabi? Mun ji Allah cikin Alƙur'ani yana cewa fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wahayi zuwa ga manzan Allah a lokacin Isra'i da Mi'raji. Wahayin da ya masa, ma'ana wani saƙo, wani ilimi da ya bashi, a halitta ba wanda an ka ba iri ne. Sayyidatina Fadima ta tambayi manzan Allah, da Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha, menene Allah yake nufi? Ta ce wannan sirri ne tsakanina da Ubangijina. An ba shi ilimi guda uku. Na farko an ce ya gaya wa mutane, na biyu in ya ga dama ya faɗa, in ya ga dama ya riƙe, na uku an ce daga shi sai Allah. Wannan ilimi yana cikin ilimin gaibi wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Muhammadu. Me ke nuna mana haka? Hadisai da yawa wanda mun sani. A hadisin Muslim wanda Umar bin Khattab yake cewa bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama iz dala'a alaina ar-rajulu shadidul bayad as-siyab shadidus sawad ash-sha'r la yura alaihi asaru safar wala ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne mai tsawo, yana da tsawo sosai, har ya kai dai inda yake cewa fa akhbirni an sa'a, ba ni labarin yaushe ne kiyama. Annabi yake ce masa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. Wanda aka tambaya bai fi wanda ya tambayan sani ba. Annabi bai ce la adari ba, bai ce na ban sani ba. Me ke nuna mana haka? Har yanzu hadisin Bukhari wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Anas bin Malik yake cewa kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hina zagati shams fa salla az-zuhra fa qama ala al-minbar fa zakara as-sa'a fa zakara anna fiha umuran izaman thumma qala man ahabba an yas'ala an shay'in falyas'al fala tas'aluni an shay'in illa akhbartukum bihi ma dumtu fi maqami hadha. Fa aksara an-nasu fil bukai wa aksara an yaqula saluni. Fa qama Abdullah ibn Huzafa fa qala man abi? Fa qala abuka Huzafa. Fa aksara an yaqula saluni. Fa baraka Umaru ala rukbatayhi fa qala radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasula. Wannan hadisi shi yake nuna mana ɗimbin sanin abin da Allah ya nuna manzo Allah na gaibi. Na farko annabi ya ce, Anas ɗan Malik ya ce annabi ya fito mana lokacin sallah azhar. Da fitowa sai muka yi sallah azhar. Bayan mun yi sallah azhar ya hau minbari ya dinga huɗuba, yana huɗuba, ya ce wa sahabbai ku tambaye ni, ba abin da za ku tambaya na an shay'in, ba min shay'in na tab'idi ba, babu abin da za ku tambaya na sai na ba ku labarin shi inda ina sama wannan minbari. Sahabbai suka yi ta kuka. Akwai wani da ake ce ma Huzafa, bai san baban shi ba, sai ya ce menene babana, wane ne babana? Manzan Allah ce.
La ilaha illallah, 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 ya Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah, Allah, la ilaha illallah, Allah. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي الله، فطه حبيب الله ما غير ما وما الله. فوقتي وساعتي صرفت لذكره الله، صلاة ومدحا منه قد صرت جيلا ما الله. يا الله، لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله.
Alhamdulillah.
Okay.
Annabi Muhammadu. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye ni duk abin da za ku tambaya na, sai na ba ku labari. Sai Umar bin Khattab ya ga huskan manzan Allah ya jajir, sai ya zo ya durƙusa gaban manzan Allah. A cikin Sahihul Bukhari, ka duba Fatahul Bari mai juz'i 13, ƙarƙashin wannan hadisi, abin da yake bayani ya ce Umar bin Khattab yanda ya kasan raƙumi za a ɗaura mishi kaya, haka ya durƙusa gaban manzan Allah. Yace radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Sai annabi ya shiru, yace uridat alayya aljannatu wan nar min urda hazal haidi. Yanzu yanzu aka nuno min wuta da aljanna daga wannan gehe. Sai annabi ya sa hannunsa mai albarka a cikin aljanna, ya ɗobo inabi ya watsa cikin al'umma. Ana ya soso, sai ya ɗobo, ya ce zan sa hannu na hagu cikin wuta in ɗobo wutan jahannama. Sahabbai suka hwaɗi suna ya Rasulullahi, afuwan, afuwan. Wannan fa mu duba, na farko dai annabi gaibi ne, don ba wanda ya san manzan Allah sai Allah. Muhammadu lam ya'rifuhu gairu ilahihi, yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi, ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkarun. Ba wanda ya san manzan Allah sai Allah. Muhammadu lam ya'rifuhu, ba wanda ya san manzan Allah sai kansa. Manzan Allah Annabi Muhammad, a lokacin da ya faɗa masa sahabbai haka, sai sahabbai suka tashi da wani irin farin ciki da wani irin nishaɗi. Umar bin Khattab ya durƙusa gaban manzan Allah. Abin da yake nuna mana haka, ya ba mu labarin kiyama. Wa ya je kiyama ya dawo ya ba mu labari? Annabi ya faɗa mana taron da za a yi a cikin aljanna, zaman da za a yi, gidan kowa, sai da annabi ya ba mu labarinsa. Hadisin Muslim. Sai da ya ba labari, ya ce kai, na san mutumin da zai hitowa ƙarshe a cikin wutan jahannama, na san shi, na san gidansu, na san ƙabilarsu, na san kowane ne. Ce rajulun min Bani Juhainata, mutum ne daga cikin Banu Juhaina, yakhruju, zai hito, minan nari habwan, da rairahe zai hito cikin wuta. Allah zai ce mishi ya je ya shiga aljanna. Wannan annabi yake faɗa muna, na san wanda a ƙarshen hitowa wuta, na san ƙarshen shiga aljanna, wanda in ya shiga aljanna shikenan ba a sake shiga, shine wannan mutumin a cikin Banu Juhaina. Ya ba da labarin abin da zai fitowa, da tsuntsayen da za su zo su sauka saman bishiya, da fitintunun da za a yi, da lamurran da za su kaya gaba ɗaya, sai da annabi ya ba da labarin su. Babu abin da annabi bai faɗa muna ba. Har a cikin kabari annabi ya wuce, hadisin Kitabul Jana'izi a Sahihul Bukhari, annabi ya wuce wajen kaburbura guda biyu, yace innahuma la yu'azziban wa ma yu'azziban fil qabir, qala bala, fa amma ahaduhuma la yastatiru min al bawl wa amma al akharu yamshi bin namima. Ya wuce wajen kaburbura guda biyu, yace wayannan fa kaburbura azaba ake musu. Na farko dai ɗayan fitsari yake, fitsari na taɓa ƙawahuwansa, kaga a takaice kila sama yake fitsari, yana fitsari da tsaye, fitsari na taɓa sawayensa. Na biyu kuma shi kuma munafuki ne, tahiya yake da munafunci, yana nuhin raba al'umma, saboda haka ake musu azaba. Sai annabi ya ɗibi ainihin ganyen dabino ya tsage, ya dasa nan, ya dasa nan. Aka ce saboda mi? Ya ce saboda Allah zai yi musu sassaucin azaba, malam yayi basa, muddin ba su bushe ba, ko kuma ilal yayi basa, zuwa bushewansu, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da annabi yake ba mu labari. Sannan kuma mala'iku gaibi ne. Ka isa ka ce annabi bai san mala'iku ba? Mala'iku ai 'yan saƙon manzan Allah ne.
Annabi ya je makabarta yana kakkaucewa, aka ce saboda mi? Ya ce wurin nan gaba ɗaya mala'iku ne. Ya je sama ta ɗaya, mala'ika Jibril ya yi mai ziyarke shi har zuwa inda ya gana da Allah, da Allah ke cewa summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adana fa auha ila rabbi ila abdihi ma auha. Wannan mala'iku ya san su. Haka annabi ya san aljanna, annabi ya san wuta. Bayan annabi ya san wa'annan, to annabi kai ka isa ka ce Annabi bai san Allah ba? Zai yiwu? So Allah gaibi ne, kai ka isa? Wanda yake cewa abitu inda rabbi, ni da ke kwana gun Ubangiji na, yud'imuni wa yasqini, ya bani abinci in ci, ya bani ruwa in sha. Hadisin Sahihul Bukhari, kitabu siyam. Wannan shine Annabi Muhammad. Yana daga cikin karamcin manzan Allah a al'ummansa. Manzan Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Wani mutum wata rana, hadisin Buhari da Muslim, bayan ya zo wajen manzan Allah a cikin watan azumi da rana, sai ya ce, ya ma'aikin Allah, waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, yanzu yanzu nan na auku ga iyalina da azumi na, na hwada ma iyalina yanzu nan, menene mafita manzan Allah? Mu dubi manzan Allah da karamci da girmamawa da tausayin bawa na Allah. Me annabi ya gaya masa? Ya ce mishi, hal tastadi wa an ta'ti raqabatan mu'minatan, kana da ikon intar da wuyan bawa mumina, baiwa mumina? Ya ce, la ya Rasulallah, ba ni da iko. Manzan Allah ya ce masa, hal tastadi an tasuma shahrayn mutatabi'ain, kana iya yin azumin wata biyu jere? Ya ce, wallahi ban iyawa manzan Allah. Annabi ya ce masa, hal tastadi an tu'ima 60 miskinan, kana iya ci da miskini 60? Ya ce, wallahi manzan Allah, ba ni da ko ƙwayan dabino a gidana. Sai manzan Allah ya shiga gidan shi, ya ɗauko dabino, ya ce, je ka ciyar da miskini 60 kafaran laihin da ka yi. Mutumin nan ya ce, ya Rasulallahi, ai wannan dabino ni na hi cancantan in ci abina gidana, saboda ba ni da ko ƙwaya guda, kuma ga mu muna jin yunwa. Fadahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajizuhu. Sai annabi yayi dariya, ma'ana murmushi, sai da haƙurransa masu albarka masu kama da kankara suka bayyana. Za a ga haske na hitowa tsakanin haƙurransa. Sai annabi ya ce, je ka ci da iyalanka. Bayan shi yayi kuskuren, kuma ya zo ya nuna kuskurensa. Bayan haka ya nuna kuskurensa, sai ya nuna bahi da abin da zai yi. Annabi ya ɗauko ya bashi, kuma da ƙarshe kuma shi ya je ya ci wannan abun. Riba biyu biyu kenan ko? Annabi Muhammad. Sannan bayan haka akwai wani bawan Allah har wa yau ya zo, annabi za a yi sallar la'asar, ya ce, ya Rasulallah, aqim asabtu, aqim alayyal hadda, na yi babban laihi, a tsaida haddi gare ni. Annabi ya ƙyale shi, ya sake nanatawa na biyu, annabi ya ƙyale shi. Sai aka yi sallar la'asar aka sallame. Bayan an sallame, sai ya sake dawowa ya ce, ya Rasulallah, asabtu, na yi babban laifi, aqim alayyal hadda, a tsaida haddi gare ni. Sai manzan Allah ce, ba yanzu ka bi ni sallah ba? Ya ce eh. Ya ce, ai tafi, Allah ya gafarta maka. Wannan shine ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin karamcin manzan Allah da girmamawa, mutumin da ya zo ya hitsari a masallaci, jama'a na zazzaune, inda annabi yake ba da sallah ya je ya bauli. Bayan ya zauna ya yi fitsari, yana cikin fitsari sahabbai suka zabura a kansa kamar su kashe shi. Annabi ya ce, a'a, ku ƙyale shi, kar ku tsanke mishi fitsarinsa, ku bari ya gama. In ya gama, ku ɗobo wasaki guda ku zube, ku wanke wurin. Bayan an yi haka, bawan Allah nan ya ga sahabbai kamar sun takura mishi, sai ya koma gefe yana addu'a, ya ce, Allah ka gafarta min, ka gafarta ma Annabi Muhammadu, shi da dalilin tsira na ba a halaka ni ba, amma wa'annan da sun kaso su ainihin halaka ni, Allah kar kai musu gafara, kar kai musu rahama. Sai annabi ya ce, bawan Allah, da ni da kai ina za mu je da rahamar Allah baki ɗaya? To wannan kaga annabi ya karrama shi ne, shi yasa ya ga karamcin da annabi ya yi masa, shi kuma zai yi ƙoƙarin yanda zai yi addu'a wa'ancan da suka tasan masa, ya yi musu addu'a mummuna, ya ma annabi na rahama. Allah ya bar mu da manzan Allah. Ina fama da mura sosai, karatu baya fita da kyau, zan dakata a nan. Allah ya raba mu da duk abin da zai raba mu da manzan Allah. Allah ya haɗa mu da abin da zai haɗa mu da Annabi Muhammad. Allah ya ba mu soyayyar manzan Allah na gaske. Allah ya ba mu soyayyar manzan Allah na gaske. Annabi Muhammadu huwal kullu minhul kullu batanan wa zahira. Maulana Shehu Ibrahim ya gaya mana cewa qalilu widadil abdi fika safa'u. Kaɗan na soyayyan manzan Allah a cikin annabi, to wannan tsarkaka ne fa.
Sannan yaban manzan Allah, duk ciwon da aga zukata warkewa yake yi idan mutum yana yaba manzan Allah. Saboda haka Allah ya bar mu da manzan Allah. Allah subhanahu wata'ala, wayannan bayin Allah da suka yi wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba mu albarkan wannan watan, ya ba mu albarkan wannan taro, ya ba mu albarkan duk masu albarka. Wayannan jagorori shugabanninmu, Allah ya bar mu da su. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa yaban da yi ma Annabi, babu halitta wanda ya bi manzan Allah irin haka. Allah da kansa yake cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Wani wuri muka je ya ce wadduha wal layli iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula. Wani wuri Allah ya ce wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wani wuri muka je Allah ya ce alam nashrah laka sadaraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahraka wa rafa'ana laka zikraka. Saboda Allah dinga ambatan manzan Allah a cikin Alqur'ani udwan udwan, gaba gaba Allah ke ambatan manzan Allah a cikin Alqur'ani. Wani wuri zaka je ya ce ma kazabal fuadu ma ra'a, gangan kokon zuciyar manzan Allah. Nazala bihi ruhul aminu ala qalbika, zuciyar manzan Allah. Wa ma zagal basar wa ma daga, idanun manzan Allah. Fa inna ma yassarnahu bilisanika, harshen manzan Allah. Alam nasharaha laka sadaraka, ƙirjin manzan Allah. Wa wada'ana anka wizraka allazi anqadha zaharaka, gadan bayan manzan Allah. Haka annabi Allah ya dinga ambatansa cikin Alqur'ani udwan udwan, gaba gaba, Annabi Muhammadu. Wala taj'al yadaka ila un'ika magalulatan, hannun manzan Allah, wuyan manzan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A cewa yana.